Maza, ni ne na dauri, ni ne namijin guza. Waƙa nake, idanu ba sa giza.
Haba, hey!
Sani shine Sani Sabulu.
Sani Sabulu. Na'am.
Aka ji mawaƙa ma na ɓangaren yabo suna yawan kwaikwayon waƙarsa.
Na'am. Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
Dan ni kaina da ina kwaikwayon waƙa, to yana ɗaya daga cikin mawaƙin da zan dinga kwaikwayon waƙoƙinsa.
Wanda za ka iya kwaikwayon waƙoƙinsa. Na'am.
Saboda waƙoƙinsa za ka ga nasiha ce. Ka gane, za ka ga yauwa, yauwa, rayuwa ce, za ka ga da faɗakarwa yake yin waƙoƙinsa.
Okay. Yana yin waƙa ne akan rayuwa. Na'am. Da faɗakarwa a ciki. Na'am.
Amma wata waƙa da yake cewa, yau da gobe gonar Allah ba mai gama ta sai dai shi ɗai. Jalla wa'azza Ubangijin dare ko rana, Ubangijin maza ko mata. Ni ne mijin Masa'uda ginshiki maɗaukan nauyi, a rafi take makamar zahi.
Na'am. Gafara. To, kace idan da a ce zaka iya ɗaukan waƙa, zaka iya ɗaukan wannan waƙar. A zaka iya ɗaukan yadda yake salonsa yake yi. To kenan kana so ka nuna cewa a nan wajen shi ɗaukan waƙa ba abu ne wanda ya kamaci mawaƙi da ya ringa yi ba. Misali, ya kamata a ce kowane mawaƙi ya ringa samun sa yana yin wato original nasa na kansa.
A'a. Eh to gaskiya, amma kuma ka san shi ma kamar kwaikwayon waƙa ai basira ce. Wani za a ga a hakan za a ga ya ɗauki waƙa, ita ma kansa juya waƙa ai basira ce.
Ita kanta juya waƙa basira ce.
Ba kowa ne ba, amma ita waƙa abin da ya sa mutane suka fi son mutum a ce da kansa yake yi.
Na'am.
Yanzu ka juya, in ka ɗauki waƙa wani ka juya,
Na'am.
ko ta yi daɗi za ka ji ana ai waƙan nan ce ta Naziru ya juya ta kaza kaza, amma in taka ce, ka gane?
Gaskiya ne, gaskiya ne. To kawai taka ce.
Yauwa, taka ce, amma za a dinga danganta ka da wannan, a ce waƙar kaza ce.
Kai ma za ka fi alfahari da ita. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yauwa, to shine bambancin kawai.
Eh. Da kyau. Jama'a masu kallon mu, kun ji yadda muka fafata da Yahaya Chala'a a cikin shirinmu na murya, sannan a fada ta mai taken farar kujera. Abin da nake so in sake faɗa muku, kar ku canja tasha. Babu shakka zan sake ƙwaƙulo muku ko kuma in je in zaƙulo muku wani babban haziƙin in sake dire muku shi akan farar kujera. Ku biyo mu.
‘Yan Bauchi kaka sannu, Allah kun burge ni.
‘Yan Bauchi kaka sannu, Allah kun birge ni.
Aiki ba fara ba, to ba zai ƙare ba, gona ba shuka ba, ba za a yi girbi ba, hanya ba gane ba, ba za a bi daidai ba, aure ba ɗaura ba, ba za ba tare ba, kifi ba kama ba, cinikinsa ba za a yi ba, hikima ba ta ƙare ba, ba zan bar waƙa ba, ‘yan Bauchi ba zan mance ba, waƙar kuwa za na ƙi ba, Allah kun burge ni.
Tabbas, ‘Yan Bauchi kaka sannu, Allah kun birge ni.
To, e waƙa mai kai sako, mai sawa a san bako, a dalilin waƙa ko, ‘yan Bauchi fa sun gane ni.
Ita ce, ‘Yan Bauchi kaka sannu, Allah kun birge ni.
To, e ‘yan Bauchi fa sun gane ni, a gida suka same ni, suka ce mun Bauchi fa za ni, da na je ta ban sha'awa ni.
‘Yan Bauchi kaka sannu, Allah kun birge ni.
To, ran Laraba muka je fa, lokacin da daddare ne fa, muna sauka a garin fa, ku tsaya ku ji mai suka ba ni.
‘Yan Bauchi kaka sannu, Allah kun birge ni.
To, muna sauka fa a Bauchi suka kawo mini abinci, ni da yara na muka cici, wuf muka cinye ba janjani da yawa muka je.
‘Yan Bauchi kaka sannu, Allah kun birge ni.
To, safiya tana yi ƙosai, suka kawo koko da ƙosai, na tsaya na ci ƙosan sosai, ƙosan nan har ya ishe ni.
‘Yan Bauchi kaka sannu, Allah kun birge ni.
To, jim kaɗan sai ga kwano na, suka ce shinkafa ce nan, sai na ce musu kun san daman Mayen shinkafa ne ni.
Haka ne? Yan Bauchi ka kaf Allah kun birge.
To. Eh, abinci suka yi ta zubowa, suka dinga lallodowa, na ga in har zan cinyewa da abincin za su kashe ni, yayi yawa wajen kwano 100 ba.
'Yan Bauchi Kakaf sannu.
To.
Allah kun birge.
Eh, abinci suka yi niki-niki, wai in cinye shi a baki, kai wannan aikin sai jaki, sai la'ana ka sani.
Yan Bauchi ka kaf sannu.
To.
Allah kun birge ni.
To masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Murya tare da ni Ali Isa Jita a wannan zaure na tattaunawa. Bakon namu shine Cil'a. Cil'a, za mu so kai ma'abocin shinkafa ne kuma ka ce ba ka jure yunwa.
Gaskiya.
Shin ya Cil'a yake da azumi? Masu kallo za su so su sani. Cil'a yana iya kai azumin ko kuma?
Gaskiya. Ana kaiwa, amma fa ina shan wahala.
Allah.
Kamar Allah, kamar zan mutu, bana moruwa. Ko yaro ne yanzu akwai ɗana wani wanda yanzu ina kwance saboda shame tsakar gida nake fitowa kan siminti.
Eh, ka kwanta.
Ai ta zuba min ruwa dai
Sai ka ce za ka mutu?
Wallahi zuba min, in yaro ma ya taka ni sai dai ma Allah ya isa, ba zan iya ba kuma. Haka nake ƙarasa azumin. In dai azumi ya zo gaskiya ina shan wahala sosai. Kamar zan mutu haka nake ji.
Allah.
Wallahi tallahi.
Amma dai kana iya kai 30 ɗin ko 29?
Ana iya kaiwa, amma irin na nafila ɗin nan gaskiya da sauƙi baya samuwa.
Ba aka. To Allah, anya kuma ba ulcer ce da kai ba?
Ba wata lafiya ta ƙalau wallahi.
Kai dai ba.
Lafiya ce ma ta janyo azumi.
Ba ka dai jure yunwa ne da ƙishirwa.
Haka dai Allah ya halicce ni. Yanzu ma a hakan nan yunwa nake ji. Wallahi.
To akwai shinkafa da aka shirya ma ta musamman mun gama wannan tattaunawa kafin ka shiga wancan dandalin za ka ci.
To Allah ya saka da alheri. Na gode.
Cil'a, an yi sana'a kala-kala wataƙila kafin ka fara waƙa.
Eh.
Shin wace irin sana'o'i ko kuma wane irin sana'o'i ka taɓa kafin ka ga ya kamata ka koma waƙa? Me isa kuma kai tunanin komawa waƙa? Waccan sana'ar da kake yi babu samuwa ne ko kuma abin da kake samu baya iya riƙe ka kai tunanin komawa?
To ni wato babanmu ɗan kasuwa ne. Kuma yana yin haka safara zuwa gari gari haka.
Oh, yana tafiye-tafiye.
Tun ina yaro yana ɗan sani a hanya. Irin wannan akwai wansa, shi kuma a nan Sabon Gari yake. Yana sai da turare irin ɓangaren ne su mai, man shafawa, turare. Wan babanmu kenan. Shi ma duk ya ɗora ni ina zuwa da ina yaro ana sani a hanya.
Akan hanya.
Ka gane? To kuma ban daɗe da babanmu ba sai ya rasu.
Allah sarki.
Dan yanzu ka ga babanmu shi ma tun lokacin da na fara waƙa ma shi ma 95 ya rasu.
Ya rasu. Bai san ma ka zama mawaƙi.
To ka ga bai san, ya san dai ni mayen waƙa ne amma bai san ma na zama mawaƙi ba.
Eh, ka zama mawaƙi. Allah sarki.
Ka gani?
Eh.
To sana'a sannan kuma sai na dawo sana'a hannu, sana'a kafinta ita na fara yi wadda na yi abun nan da kaina. Har yanzu kuma ita nake yi.
Kafinta, kana kafinta.
Eh, kafinta amma kafintan sama. Wanda ya ɓangaren su rufi, su aluminium, eh, yauwa su sili haka, roba sili haka gashi nan dai su aluminium dai kwano china roof ɗin nan.
To rufi kenan tunda gidanka da kake gini kai za ka yi ma rufi kenan. Eh.
Shine dai sana'ar tawa. To mutane wasu ma suna ganin saboda ina yin waƙa rangen waye kaza ana ta faɗa ta. Wasu ma sun daina kira na aikin gani suke kamar ba ma lokacin aiki.
To yanzu za ka iya gaya masu kana dai kafintancin in an gayyace ka za ka je ka yi aiki.
Ana har yanzu ina kai yanzu ma yanzu ko kai yanzu ka kira na yanzu yanzu za a jira kan aiki in sha Allah. Sana'a kenan wallahi.
Akwai waƙarka da in baran manta ba kake cewa Cil'a ya bar gyaran kwano ya koma.
Gyaran kwano ya dawo begen annabi, eh.
Eh. Kuma sai na ji labarin cewa ma 'yan gyaran kwanon sun samu Cil'a sun zane shi ko akan me dai wannan dai ba mu san ko jita-jita ba ne, amma tun daga ka za ka yi wa masu kallo bayani.
Ƙarya ƙarya ne, ba wani wanda ya zo ya zane ni akan waƙar gyaran kwano.
Eh.
Gyaran kwano, gyaran kwano na yi gyaran kwano ba gyaran kwano na rufi ba.
To wane irin kwano?
Kwano ya huje ya fafake a gyara irin gyate gyate ɗin nan.
Gyattai ɗin nan.
Ƙofar gidan mu ake cika su languna su botikai.
Eh.
Wallahi na dinga gyaggyara kwano cikin ikon Allah kawai na ga sai harhaɗawa nake.
Ba koya kai ba kawai.
Saboda ina da, ina da, ina da ƙwaƙwalwa ai ko kafinta ba koya ne ba.
Kawai ji kai ka iya.
Wallahi kuma ba garin da bana zuwa aikin kafinta yanzu yin wata ɗaya.
Kana kafintanci.
Eh wallahi kwanaki ma ba wata 2 ba daga Ringim muka je. Ina ji kwanan mu wajen 26. Sati 3 dai da ƴan kwanaki muka je muka dawo.
Gyaran kwano wanda ka sani, in dai ka san gyaran fanteka ta lalace.
Eh, na san gyaran kwano da ake da har yanzu kuma ana yi.
A yanzu an daina yi. Ai tun da na fara waƙa.
Amma akwai masu yi nake nufi, masu gyaran kwano.
Eh, ana yi mana, irin masu ke baka gane irin gette gette da ake sai a liƙa foti a dinga kakki sha ruwa sai an jima.
Gyatte, eh, gyatte. Eh.
Kana tafiya kana sa ruwa ka ga yana zuba. A yi dai a karɓi kuɗin.
To Cil'a, za mu so mu ji a shin da a waƙarka Allah ya kawo ɗaukaka, akwai baiwar, akwai basira. Duk wanda ya ji waƙarka ya tabbata akwai basira. Ko mu mawaƙa muka yi magana ka mu ce mutum ne kai mai fasaha, Allah ya baka baiwa.
Masha Allah, haka nake so.
Inda za a taimaka ta wani ɓangare, wani ɓangare kake tunanin inda za a taimaka ma a harkar waƙa da abin zai fi dacewa da yanda ake cewa ana wahalar ga sunan ba kuɗin, da ta ina za a dafa ma da za a kama ma, ta ina kake tunanin zai fi?
Eh, eh, gaskiya ni inda za a taimaka min in samu ƙarfi ba zai wuce wajen kayan sauti ba, kamar irin su piano, eh, su power amp dai, irin su dansoshi dai.
Mm. Eh, sauransu. To yanzu kamar duk baka da wannan band ɗin.
Da kuma abin da za a dinga misali a lafta ma kaya ba mota, kaga an haɗa ka da aiki.
To ai ka san a hankali ake farawa.
Gaskiya ne da wannan, eh to amma dai kayan dai su ne suka fi.
Yanzu yadda ka kai shekara aƙalla 20 kana wannan harkar, baka da kayan kiɗa na kanka kenan.
Ba ina da su irin namun na gargajiya. Ai ni ka san da yake wani irin mawaƙi ne. Duk inda na je za ka ga duk wanda suka tabbatar suna so na suka gayyata, za ka ga ni ɗin kawai suke saurara.
Eh.
Ba su damu da wani kiɗan me za a yi ba.
Kayan me aji.
Wani sa'in kawai fyaɗe fyaɗe ma za a je gurin ma ba ni da yarana ba.
Eh.
Zan je kawai kamar lokacin da muka je Kwatano, ka ga wanda suka yi min kiɗa na.
Eh.
Gaba ɗaya kiɗan gararam gararam kawai ni ma na dinga abun nan. Ai akwai entertainment wanda za ka dinga yi na mutane a dinga kaza.
Kai ma ka hau. Eh. Eh.
To mutane su suna son irin wannan abu. Ka zo a tsaya ai ta wani ihu ni kaza.
Mm, ko yaya ya zo dai.
Ni ba wata murya ce da zan ta rera irin taku. Eh, ka mutu ta dawo ta yi waye yau eh.
Eh, ai amma kai mawaƙi ne da kake a zaune a guri in ka aka gayyace ka biki ko wani taro za ka yi a take nan take kamar zauren mu na nishaɗi.
Eh, eh, ƙwarai kuwa. Eh, ina yin waƙa sosai ma kuwa, wanda yanzu misali a take ɗin duk ana yi in ta kama.
Duk kana yi. To na wane irin ƙalubale kake fuskanta wurin in an gayyace ka biki? Tunda na jejje Abuja kamar yadda na gaya ma, na jijji ana jin waƙarka sosai, wanda kuma in za a gayyace ka aƙalla wannan biki wani kaga kamar sauran mawaƙa za a ba su miliyan 1 dubu ɗari biyar.
Eh, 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 mm, eh gaskiya.
Duk kana da wannan tsari da in za a gayyace ka ana bi sai an san.
Mm. Eh, gaskiya wani sa'in irin wannan abubuwan inda ni wannan tsarin kamar irin wanda za a ba mutum miliyan 1 waye ban san shi ba sai wannan lokacin da na fara yi.
Mm. Mm. Mm.
To wani sa'in duk sanda zan sami irin wannan gayyata sai ka ga wani kan wani, wani kan wani.
Wani ya biyo ta wurin.
Ni kuma bana damuwa.
Eh.
Kawai ni abin da na yarda da shi kawai ka je ɗin ita kanta a zo a gayyace ka ko a san ka ma wani abu ne.
Mm. Wani abu ne.
Ni wani gurin ma ko yanzu sai a yanzu za a gayyace ka misali kamar Abuja ɗin a baka miliyan 2.
Ko sisi ne. Eh.
Ni kuma a gayyacen ba a ban ko sisi ba amma a ce in je.
Eh. Eh, sai ka je.
Zan ji daɗi. Ai ni wulaƙanci shine bana so.
Ba ka so.
Amma in dai za a gayyace ni ko da kuɗin ma akwai gurin da za a ga an yi kiran ka ma a ce ko kujerar maka za a yi ko waye, wallahi sai in ƙi zuwa.
Eh. Sai ka ƙi zuwa.
Amma ka ga na talaka wanda wani ma na fi shi kuɗin amma sai in je nasa.
Eh, sai ka je. Eh.
Wulaƙanci ne shine ban yarda da shi.
To ka taɓa fuskantar wulaƙanci ne a wurin wani taro wanda ba ka manta ba?
Eh to akwai wulaƙanci. Akwai lokacin ma da nake yin waƙen aka zo aka kama ni. Kaga shi ma wannan, eh wannan ina cikin waƙen ma aka zo aka riƙe ni.
Shi ne wanda kake an kama Cil'a babu daɗi? To me kai?
Aka kama faɗa muka yi da wani shi ma ƙato ne amma na faffaɗe shi. Aka zo aka kama ni.
A gurin wasan kuka yi faɗa?
Eh, aka zo aka kama ni kamar irin wannan abun da aka zo aka kama ni ɗin nan.
Eh.
Kaga ai ban ji daɗi ba. Haka kawai a zo a kama mutum.
Eh. Eh, mun ji labari an kama ka.
Irin wannan matsalolin ina samun su.
Mm. Mm.
A zo ko ina abu a zo a ce za a ci mun mutunci a kan harkar da nake.
Mm. Mm, akan sana'arka ta waƙa.
Duk irin wannan abun ina gani irin wannan wulaƙanci.
Mm. Mm.
A zo a kama mutum ko a zo a haɗa mun wani abu wanda za a ɓata mun suna.
To Cil'a, mun tattauna a wannan zaure na murya.
Mm, mm,
Kafin mu gangara zauren mu na nishaɗi, za mu so ka ba da in kana da wani saƙo da za ka gaya wa masoya masu kallon ka da sauraron ka, me za ka iya cewa da su?
mm. Eh to gaskiya wasu yara ina matuƙar akwai wallahi da akwai wanda suke ma waya za ka ga suna yin waya wasu ma za su zo daga wani garin su zo ba ka taɓa ganinsu ba su zo su gaishe ka.
Dan kana da masoya matuƙa a ko'ina. Mm.
Wasu za su zo su yi min alheri.
Mm. Mm.
Ko a titi haka sai ka ga ina adaidaita sahu, sai ka ga wani ya tsaya ɗan 2,000, 5,000, wani sai ka ga ya baka.
An ganka ya baka.
Kaga ko in mutum baya son ka ba zai ma ba.
Bare
Wallahi ni iya wannan ma ni in na tuna da masoya ina jin daɗin rayuwata.
To Allah ya
Ko a haka. Wallahi kuma Allah ya saka musu da alheri.
Amin summa amin. Kafin mu kulle za mu so mu ji wannan waƙa ka da ta yi Cil'a, kake cewa Cil'a ya je Zaria, sauran Zaria ya kai girman kurciya.
Ya kai girman kurciya.
Da gaske ne ko kuma ya
Eh, gaskiya. Ai ba zai kai ba, kawai dai tunda su abokan wasa ne.
Shar Eh, aka ɗan taɓa.
Suna yi ma, ai da na rubuta wata ma cewa ne ya kai girman tinkiya.
To masu kallon mu, za mu gangara zauren mu na nishaɗi tare da Cil'a ya ɗan ba mu wasu waƙoƙin shi da kuka sani da wanda ba ku sani ba don ya nishaɗantar da ku. Daga nan za mu sallama da ku sai kuma mako mai zuwa in Allah ya kai mu tare da ni Ali Jita a cikin wannan shiri namu na Murya.
Mun je Zaria mun dawo lafiya. Mun je Zaria mun yi yabo lafiya. Ga masoya shi la'ana jira. Ga masoya shi la'ana jira. So suke yi su labarin Zaria. So suke yi su zancen Zaria. Mun
Je Zaria mun dawo lafiya.
Eh, kafin in ce komai Allah zan kira, sai na ambaci Allah sannan zan fara, sai na fara kiran Allah mai gafara, sannan in baitoci tare da tambura, sannan sai na ba da labarin Zaria.
Mun je Zaria mun dawo lafiya.
Eh, Allah sarki ƙara salati mai yawa, mai tsabar yawan da baya lissafuwa, ƙara ga Muhammadu mai lamarin ban sha'awa, sadaukin mutum maza gagara kokawa, ƙarfin ɗaha ya fi ƙarfin duniya.
Mun je Zaria mun dawo lafiya.
Eh, amma Zaria mun sha wahala kan muje, kafin mu nisa ne motar mu ta cije, kamar gaske wada ta ruga a guje, burina kawai ta sauke mu a kwalkwace, ashe motar nan ba ta da lafiya.
Mun je Zaria mun dawo lafiya.
Eh, mota ta dage ta ƙi ta je Zaria, mota ta cije ta ƙi ta je Zaria, kun ga tana ɗaukar zafi sai kaga ta tsaya. Lakireto ne ba ashe ba lafiya, mun zuba ruwa a ciki ya fi duro ɗaya, ta shanye ruwa kuma ta ƙi ta je Zaria.
Mun je Zaria mun dawo lafiya.
Eh, ni ba a zuciya sai roƙon Allah nake, ya taimaka mana motar mu a nan ta take, kuma mun duba a gurin babu makanike, Rabbu maji roƙo sai motar mu ta warke, da ta miƙe ba ta tsaya ba sai a Zaria.
Mun je Zaria mun dawo lafiya.
Eh, kun ga zuwa Zaria mun je ne ran Alhamis, ranar
Haka.
Mun ga zuwa Zaria mun je ran Alhamis, bayan magariba wajejen ƙarfe 8. Muna sauka muka yo sallah muka idan suka kawo mana waku muka cinye shi tas, mun yaba da Zaria da abincin Zaria.
Mun je Zaria mun dawo lafiya.
Eh, amma 'yan Zaria sun iya saukar baki, bayan mun gaisa mun zauna a masauki, sai ga hidima sun kawo mana girki, sai dai kash 'yan Zaria sun ban mamaki, ba mu ci doya ba har muka bar Zaria.
Mun je Zaria mun dawo lafiya.
Eh, kun san Zaria san babu abincin ƙwarai, don mutumin Kano ba ya san wannan sarai, sai mai doya tamkar inyamurai, kun ba doya kusa sai kaga sun ɓata rai, dan Zaria ba doya babu zaman lafiya.
Mun je Zaria mun dawo lafiya.
Eh, amma 'yan Zaria ga wata 'yan shawara, za na ba ku ni sana'a ɗan kabbara, in kun ji ku ɗauka kuma ku yi hattara. Yawancin doyar da kuke ya tambara, ku dinga cin gurasa za ku fi lafiya.
Mun je Zaria mun
Alheri ne ba daga nan ba, gashi da juriya baya gajiya.
Mun je Zaria mun dawo lafiya.
Eh, dare na farawa kuwa sai na tashi, na ce da yara kowa ya ɗauko kayan shi, ya saka su a mota garin Adana za mu bar shi. Sai na ga yaran fa gaba ɗaya sun hau fushi, na ce ku zo mu tafi, sai suka ce sun ƙiya.
Mun je Zaria mun dawo lafiya.
Eh, menene hujja? Suka ce tsoro suke. Sila aka ga ƙasan nan yanzu a rikice take, yanzu ma'aikata a hanya harbi suke. To ni ma ɗin jin tsoron mutuwan nake, dan kwana a lahira gwara in kwan a Zariya.
Mun je Zaria mun dawo lafiya.
Eh, sai yaran suka je suka kwanta a masauki, ni kuwa 'yan Zariya sun ware min ɗaki. Jamilu Solo ya taho muka kwanta ciki, sai dai yin baccin ne ya zame min aiki, kafin in baccin na sha matuƙar wuya.
Mun je Zaria mun dawo lafiya.
Eh, sauro ne ya takuran ya hana in sake, sauran Zariya mugu cizo na yake, na gaza dauriya sai sosawa nake. Sauran Zariya na gan shi da girma yake, dan sauran Zariya ya kai girman kunciya.
A shirin murya ne ake tattaunawa da duk jama'ar mu. A shirin murya kunji ake tattaunawa da duka mawaƙa. A shirin murya ne ake tallata haja ta duka mawaƙa. Ga mai sauraro, ga mai gani, har mai nema zo gata. To ni waƙa ne a take ba na wasa, wanda duka ya tsaya kun ga dole za ya yi kauce. Sama. A shirin murya ga Nazifi Asnani wanda sai ne suka yi. Sama. A shirin murya ga Nazifi Asnani.